A matsayinka na ɗan Najeriya, kana da labarin cewa ana bin ka bashin aƙalla naira na gugan naira har naira 165,000?
Ƙarya ne wallahi.
Babu mamakin ka shiga tunanin garin yaya, saboda a iya tunaninka babu wanda ka karɓi waɗannan kuɗaɗe a hannunsa. Amma kada ka damu, za ka fahimci haka idan ka raba yawan basussukan da ake bin Najeriya da yawan al'ummar ƙasar, wato kimanin mutum miliyan 200. Alƙalman da aka fitar na bashin da ake bin Najeriya a watan Maris ɗin bana ya nuna
Allah, malam, ya kake mana irin wannan, kuna wannan, kana mana irin wannan. Malam, wannan riƙa buguwa ne ai. Kuna malam.
Gaskiya abin da kake mana bai kamata ka rinka mana irin wannan abin ba.
Ba kai ba ka jin ta gidan rediyon abin da take cewa ne? Ai ni ta cikin rediyon na so na maki. Ba ka jin abin da take cewa ne? Ko kai ka ci bashin ne ban sani ba.
Allah, ƙyale ta, ai da ka ƙyale ta ta zo mun sassara ta ai.
Shi ne kuma kai ai da ka bari din ta zo da ai kuna sane kawai sai ka baza mana kuma rediyon da kake dan wannan ai muna sane da ita ta zo duk dole za mu mana duk abin da yake gani ba. Malam, wannan ai ba rayuwa ba ce, waye ya ci bashin nan?
Sorry oga, sorry oga, ba za a kuma ba.
Ana bin ƙasar tiriliyan 33 da biliyan 117 da miliyan 247 da wasu 'yan motsi. Ana kuma cikin haka ne kwatsam sai shugaba Buhari a ranar Talata 14 ga watan Satumba ya rubuta wa majalisa wasiƙa yana neman go ahead ya sake ciyo sabon bashi fiye da naira tiriliyan 2.